أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da ainihin malamai da sharifai, al'umma annabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wayya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka ‘yan uwa, yau ma mun zo muku da wani sirri, wani sirri na sunan Allah a Jahailalu Samkashu. Insha Allahu. To ana kamar dai yanda aka san shi wannan sanda na sunan Allah yana da ƙarfi wajen samun fatahi da buɗi da alkhairai da samun wadata dai na dukkan amwalin nasu biiznillahi ta'ala. To kamar yanda bayanin shi yake shine ana rubuta Allahu, ana rubuta Allahu ajhailalu samkashu. Allahu ajhailalu samkashu. Sai kuma a rubuta astaghfirullahu. Ana rubuta shi sandan 69, sannan istighfari shi 66 dai, afuwa, istighfari shi ma 66, istighfari 66. Afuwa ‘yan uwa, an ɗan mana magana ne. To bayan ka rubuta Allahu ajhailalu samkashu kafa 66, za ka rubuta istighfari shi ma 66. Sannan kuma za ka rubuta wannan hatimi kafa bakwai tare da buƙatanka a wannan tsakiyar hatimin. Sai ka wanke shi. Idan ka wanke, to duk lokacin da za ka yi wurdin za ka ɗan yi wanka ka ɗan sha, wato za ka ɗan kaman sha kaɗan, ka ɗan yi shashshafa jikinka ko ina ya samu, kaman wanka amma ba wai yana ba da rubutu. Sannan sai ka shiga aikin bayan gabatar da miftahul amali. Za ka karanta istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah kenan, ƙafa 24,000. Sannan sai kuma ɗalamis ɗin za ka karanta shi ƙafa 1782. To haka za ka yi aikin har zuwa kwana 14. To in dai ka yi wannan aiki zuwa kwana 14, to insha Allahu ta'ala za ka samu wato buɗi na daga ababen da ya shafi na duniya. Kuma buɗi ne ba wai mai yankewa ba ko mai ƙarewa, sai dai kullum buɗi na gaba, na gaba, na gaba, na gaba. Kullum buɗi gaba gaba kawai, biiznillahi ta'ala. Kuma wannan hatimi kana iya sake rubuta shi a kan farin takarda, sai ka sake sa buƙatunka a ciki, sai ka yi laya ka ɗaura a kan casbi. To biiznillahi ta'ala, in dai kana ayyuka da ya shafi na jalabai, ka yi wannan, ka yi wannan, to duk ƙuncin da aka shiga a duk zamani da ya juya ko duk shekara da ya shigo na daga ƙunci na damuwa da matsaloli, to kai sai dai a ga damuwan bai shafe ka ba. Abin da za a ci, a sha, a yi tufafi ba zai fi ƙarfinka ba, biiznillahi ta'ala. To ƴan uwa, kada a yi wasa da jalabai da muke kawowa, mu mun san me muke badawa. To ƴan uwa, ana ƙoƙari ana yi, tunda ba naira ba, ba biya kake yi a baka ba. Don Allah kawai wallahi muke wannan abun, ba don Allah ba da mun daɗe da bari. Wallahi. To abu ne in aka ce ma abu don Allah kake yi, to dole ko da wani abu ya zo ya faru, in ka tuna don Allah kake yi, sai ka ci gaba da yin kayanka. To Allah ya taimake mu. Mu dai kada a manta da mana sharing da danna liking. In kai baƙo ne a wannan channel ɗin, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa all kenan. Sannan kada a manta da abubuwa da muke siyarwa daga na game da magunguna na cututtuka da zobuna ingantattu da muke haɗawa mu fansar, da kuma abin da ya shafi Sabulunmu na jalafu wanda yana magani sosai ɓangaren mayu da iska, wanka kawai ake da shi ka yi hayaƙi. Sannan akwai mai insha Allah. To yana da muhimmanci. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.